بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwana matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ba mu damar haɗuwa da ku dandazon matasa da ɗalibai a wannan ɗakin taro na wannan jami'a tamu, jami'ar jihar Gombe, a birnin Gombe, arewa maso gabashin Najeriya. Wannan taro ban yi tsammani gagarumin taro ba ne kamar haka. Na ɗauka zan zo in ga cikin tafi ne na ɗalibai, to amma sai na ga wannan ɗakin taro ya cika makil ciki da waje. Amma ban yi mamaki ba ganin cewa ba zallanmu matasa ba ne, hadda dattijai a taron. Musamman ma na ɗauka matashi ne zai gabatar da ni, sai aka kawo dattijo mai farin gemu ya gabatar da ni. Abokina Amir Abdullahi Lamido, ga shi dai abokina ne amma babban yayana ne, shi ya riga ya wuce marhala ta matasa. Ballantana kuma wanda yake matsayin uba ko baffa akalla a gurina, Fadilatu Sheikh Ahmad Abdulrahman, wato mataimakin babban sufeta janar na Najeriya, ɗaya daga cikin mafi albarkar jami'an tsaro da muka taɓa yi a tarihin Najeriya, hafizahullahu wa ra'a. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwarsa, yadda ya fara ta tun yarinta har zuwa samartaka, har zuwa dattijantaka a yanzu a cikin albarka da tsarin addini, Allah ya sa a gama a haka. An ce in yi magana akan makomar matasa a yau. Makomarmu a yau a matsayinmu na musulmi makoma ce da take da fuska biyu. Makoma ce da take kunshe da haske da duhu, duka a kunshe a wuri guda. Duhu da haske ba sa haɗuwa a wuri guda, dole ɗaya ya disashe ɗaya. Wannan rikicewar al'amari na rashin gane tabbas tsakanin duhu da haske, wannan shine asalin haƙiƙanin halin da matasa mu suke ciki a yau. Babu wanda zai iya gane haƙiƙanin tabbas akan mustakbalinmu ta ɓangaren haske da duhu. Idan aka yi magana a ɓangaren duhu, sai ka ce mustakbalinmu ta yiwu ya fi duhu sama da baya. Sai ka ji tsoro, saboda kullum halin matasa za ka iya cewa ana wayan gari ne yana zama gwammajiya da yau. Duk wani mutum da ka gan shi a yanzu cikin manya namu a ƙasarmu, Wanda duk ya wuce shekara 50, 60, 70 sama, za ka samu lokacin da yake matashi, da shi da sauran tsarekunsa matasa, al'amura ba su dagule musu irin yadda suka dagule wa matasa a yau ba. Sannan abubuwa na laifuffuka da suka shafi addini ko suka shafi rayuwa ko ɗabi'u, social and moral vices, za ka samu duka baƙi ne a wurin dattijan yanzu lokacin da suke matasa. Kuma ka iya cewa matasan shekara 10 da suka wuce sun fi dama-dama akan matasan bana, saboda matasan shekara 10 da suka wuce ta yiwu a zamaninsu an dai fara sanin social media, amma social media ba ta yi barna da kutsawa cikin kowane lungu da sako na rayuwar matasa a duniya ba kamar yadda ta yi a yau. Idan ka ɗauki statistics ɗin subscribers na social media platforms da ake da su, za ka samu shekara 10 da suka wuce zuwa yanzu bambanci ne ba kawai in millions ba, sai dai in billions. Ita kuma social media hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Amma galibin matasa ka iya cewa suna amfani da na zubarwan sama da adadin waɗanda ke amfani da na ci ɗin. Wannan shi yasa za ka iya cewa mustakbalin akwai duhu. Sannan idan ka yi la'akari da ɗaya daga cikin abin da ya fi kowane zamani ruguza al'umma, ɗaya daga cikin usul na saƙon Allah, kamar yadda Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa usulul khataya thalatha, dukkan laifuka da ake saba wa Allah da su a duniya tushen su guda uku ne, kuma babu waɗanda suka fi su, sai dai sauran su zama waɗannan na gaba su kuma suna bi. Waɗannan abubuwa su ne alkibir, girman kai, wanda shine abin da aka fara saba wa Allah da shi a tarihin halitta, shine laifin Iblis, illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai laifi na biyu shine laifin kwaɗayi, at-tama wal hirs, shine laifin Annabi Adam alaihi salam, da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi aljanna shi da matarsa, ya ce da shi wa kula minha ragadan haithu shi'tuma, duk abin da kuke so ku ci, wala taqraba hadhihi shajara, sai itaciya guda ɗaya kadai, a kanta za ku iya rasa duk sauran. Amma kwaɗayi ya sa sheɗan ya riga ya san yadda zuciyar ɗan adam take da kwaɗayi. Kuma lokacin Annabi Adam yana matsayin matashi aka halicce shi, kuma ya san yadda zuciyar matashi take akan kwaɗayi. Ya je fadallahu ma bi guru, ya ruɗe su saboda zuciyarsu tana da tendensin karɓar abin kwaɗayi. Don haka bai hana su abin da aka sa su ba, sai ya sa su abin da aka hana su. Don haka sai ya sa suka ci wannan itaciya ɗaya da take cikin dubban itatu da aka ce su ci, aka hana su wannan. Amma sai suka bi nasa, shi kuwa fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga cikin inda suke ciki na jin daɗi. A sanadiyar ɗaya sun rasa dubbai, sai suka dawo ƙasa, mu kuma muka biyo su. Sai zama ɗaya daga cikin tushen kowane laifi a duniya shine kwaɗayi. Kwaɗayi kuma shi ke jawo mutum ya yi fashi da makami. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi damfara. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi kisan kai. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya yi zina. Kwaɗayi shi ke jawo mutum ya sha giya. Ya danganta ga kwaɗayin harshe ne, ko kwaɗayin zuciya, ko kwaɗayin aljihu, ko kuma kwaɗayin sha'awa. Amma dai duk babin kwaɗayi ne.
Akan abin da aka ce kar ka yi bayan an baka alternative ka yi da suka fi wannan yawa, amma kuma sai mutum ya bar abin da aka ce ya yi na halal, sai ya yi abin da ba a ce ya yi ba saboda kwaɗayi. Abu na uku shine hasada. Wannan kuwa shine laifin da aka fara saƙon Allah da shi bayan ɗan adam ya taka ƙasar. Hasada ne ya sa ɗayansu shaiɗan ya riya masa cewa bai kamata a ba wancan waccan ba, shi ya kamata a bawa, a ba shi shi kuma wannan. Don haka sai shaiɗan ya sa masa a cikin zuciyarsa, tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, sai ya kashe shi saboda hasada. Sai zama waɗannan abubuwa guda uku su ne tushen kowane laifi a duniya. To mu yanzu matasa a wannan zamanin, kai ka ce ba lokacin da waɗannan abubuwa guda uku suka fi haɗuwa a cikin rayuwar ɗan adam kamar zamaninmu na yanzu. Wannan musamman ma laifin Annabi Adam na kwaɗayi da ya sa har Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu, Annabi Adam ya saba wa Ubangijinsa, saƙon da kwaɗayi ne ya jawo. Annabi Adam kuma Allah ya halicce shi a matsayin matashi ne daidai yadda mutum zai iya rayuwa a aljanna, ɗan shekara 33. Sai ya zama wannan temptation ɗin da ke jan matashi ya ja shi, shi kuma ya dawo duniya ya haife mu. Mu kuma zamanin yanzu na 21st century ya haife mu, kuma zamanin social media, zamanin cryptocurrency. Don haka dukkan matasa suna jira ta fashe ne. Da wanda yake jira ta fashe har da nasa a ciki, da wanda yake jira ta fashe an yi masa alkawari, don ko ni kaina ina jira ta fashe don alkawuran da aka mun idan ta fashe. Ta yiwu da ta riga ta fashe, ni ma yanzu da ina Dubai ba za ku gani ina wa'azi ba. To wannan kwaɗayin na ɗan adam sai ya zama kai ka ɗauka shekara 10 da suka wuce ai akwai matasa, amma ba su san irin wannan kwaɗayi irin namu na yanzu ba. Sannan idan mutum ya tashi duban masu kuɗi, galibin mutane matasa ba sa duban irin su Dangote, wanda ya fara daga kaɗan, ya ɗauki wannan ya sayar, ya yi taking risk, ya ɗauki liability da yake cikin kasuwa, ya kutsa cikin nan, a sayar a nan gida, a sayar a waje, har ya zama abin da ya zama, ya zama ya fi kowane baƙar fata a duniya kuɗi a yanzu. Amma yanzu galibin matasa ba shi suke dubawa ba, wani matashin suke dubawa daban, sunansa Mark Zuckerberg. Saboda shi ne ya yi kuɗi cikin sauƙi, bai saya ya sayar ba, yana zaune akan kwamfutarsa da wayarsa, ya ƙera, ya haɗa, ya tsara, ya sake, duk duniya suna subscribing, suna tura masa kuɗi. Duniya ce wanda waɗanda duk suka fi kuɗi a duniya a yanzu ba da hanyar kasuwanci na gumin da ake shiga risk a ɗauka ba, a'a, a jerensu waɗanda suka fi su ne waɗanda suke yin kuɗi ta hanyar baitul ankabut. Wa inna auhanal buyuti la baitul ankabut, ta hanyar yanan gizo. Gizo kuwa duk wanda ya dogara da yanan gizo a matsayin gida, gidan gizo-gizo bai zama gida wa gizo-gizon ba ma balle kai. Amma yanar gizo-gizo yanzu ita ce kowa yake jira ya yi kuɗi irin yadda Elon Musk ya yi kuɗi. To wannan shi zai nuna maka kamar akwai abun tsoro akan mustaqbalin matasanmu a yau. Makomar matasanmu akwai alamun duhun yana ƙara yawa, yana disashe hasken. Duk yanda aka kunna haske, idan aka bar shi shi kaɗai, babu support ɗin abin da ke ƙara masa caji, duhu kuma yana ƙara zuwa, dole wannan haske zai disashe, kuma dole wata rana a wayi gari a cikin duhu. Allah ya tsare mu. Amma ta wata fuskar kuma in ka duba za ka ce makomar matasanmu Akwai kyakkyawan alamar mustaqbal mai kyau. Ɗan marigayi malaminmu, Allah ya ji kansa da gafara, shi ne yanzu shugaban MSS a wannan jami'a, kuma shi ya buɗe da karatun Alƙur'ani. Ta yiwu lokacin da nake daidai shekarunsa babu adadin irinsa a cikin jami'o'inmu. Sannan kuma ta yiwu a lokacin da nake shekaru irinsa babu adadin mahaddata Alƙur'ani a cikin ɗakin taro irin yanzu adadin mahaddatan Alƙur'ani da suke cikin wannan ɗakin taron. Na sha faɗa, shekarun 1990s, shekarun da muka riƙa yin musabaka da Amir Malam Abdullahi Lamido. A waɗannan shekarun mu ne muke sa wa kanmu kishin karatun Alƙur'ani, amma ba ma samun wadatattun makarantun Islamiyya na hadda da za su karantar da mu. Lokacin da na haddace Alƙur'ani, a tarihin jihar Bauchi kaf, wanda ta hada da jihar Gombe ta yau, babu makarantar haddar Ƙur'ani sunanta Tafizul Ƙur'an ko guda ɗaya a jihar Bauchi kaf. Ni da kaina a ɗaki da zaure, da ni da babana da malamin zaure da zai ƙara mun, da haka ne na samu Allah ya sa na haddace Alƙur'ani. Yanzu idan na ce a unguwarku kaɗai ka ƙirga adadin makarantun Tafizul Qur'an, na baka aiki. Sannan ina tuna lokacin da na haddace Alƙur'ani, a cikin jihar Bauchi kaf matasa, a iya sani na 'yan shekaru na, ba za mu wuce ka ƙirga mu da yatsu ba. Jihar Bauchi kaf fa nake faɗa, ba za mu wuce ka ƙirga mu da adadin yatsu ba, ka ce wane a gari kaza sai wane, in dai matasa ne kuma hadda Ƙur'ani da tajwidi. To amma a yanzu babu wani extended family ko guda ɗaya da babu hafizin Alƙur'ani a ciki, walillahi alhamd, a arewacin Najeriya. Na ce extended family, da uba da kawu da baffa da wa, da a ce duk zagayen su inda za a taru a rasa mahaddacin Alƙur'ani, komin yadda suke, in dai musulmi ne, akwai mahaddacin Ƙur'ani a ciki. Wannan sai nuna maka mustaqbal ɗin, kamar makomar kuma tana da haske mai yawa. Wayewar addini a irin wancan lokaci da wayewar addini a yanzu akwai bambanci mai yawa. Wannan taro da kuka yi na dandazo a yanzu da kuka cika wannan ɗakin taro, shekaru 20 ko 30 da suka wuce, inda za a kira taro na MSS ba za a cika irin haka ba. Amma yanzu duk matasa kake gani a ko'ina sun cika, kuma daga kowane irin class na rayuwar mutane, 'ya'yan malamai, 'ya'yan 'yan siyasa, 'ya'yan elite, 'ya'yan wacece, kowa akwai a ciki. Amma a da akwai lokacin da akwai waɗansu class ɗin da ba a samun 'ya'yansu a cikin harkar addini gaba ɗaya. Amma a yanzu za ka samu 'ya'yan mutanen da su tayu ba ruwansu da addini, amma ɗansu kuma ya ji ya gani ne akan addini. To wannan kuma sai nuna maka mustaqbal ɗin, wato makomar, tana da alamar hasken ba zai disashe ba. Wannan matashiya da na yi ita za ta nuna maka makomar matasa a yau ba ta da tabbas, yaya za ta haifu, Allahu a'lam. Yaƙi ne ake bugawa tsakanin Hizbullah da Hizbul Shaitan. Ala inna hizbal shaitani humul khasirun. Ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Don haka ‘yan uwana, abinda nake hange dangane da matsayin matasa da makomarsu ya ta'allaka ne ga yaya yanzu yanayinmu yake, tunda muna magana akan makomar matasa ne a yau ba a jiya ba. Zan iya cewa yanzu matasa sun kasu kashi biyu. Kashi Na biyun ya kasu kashi huɗu, kashi na hudun na ƙarshensu ya kasu kashi biyu, in ka haɗa ya zama takwas. Matasa a yanzu akwai 'ya'yan elite, akwai 'ya'yan talaka. Idan na ce 'ya'yan elite, ba ina nufin 'ya'yan masu kuɗi kawai ba, 'ya'yan masu faɗa aji, 'ya'yan mala'u, ko dai kana ciki ne? Akwai 'ya'yan mala'u, akwai kuma 'ya'yan, akwai 'ya'yan talaka. 'Ya'yan mala'u galibin mustaqbal ɗinsu kamar a fili yake. Duk wani mala'u ba zai bar ɗansa bai yi karatu ba. ‘Ya'yansu wajen karatu sun kasu kashi biyu ne kaɗai a iya fahimtata, da waɗanda za su yi karatun duniya zalla, da waɗanda za su yi karatun addini da duniya. Ba na tsammani a cikin 'ya'yan mala'u akwai waɗanda 'ya'yansu ke karatun addini zalla ba duniya, amma akwai waɗanda ke karatun duniya zalla ba addini. Don haka su kashi biyu ne, da waɗanda suke karatun duniya zalla, irin waɗannan su ne waɗanda muka fi ganinsu a cikin makarantu, sawa'un mu mun samu dama mun yi makarantar ko kuma muna jin labarin makarantar ne. Akwai elite ɗin da tun kafin su haifi 'ya'yansu, in za su haife su, sai su je su haife su a Turai, a America ko a Ingila. Don haka yaran in suka tashi, a can za su yi primary, a can za su yi secondary, a can za su yi jami'a. Na ga irin waɗannan da yawa a jami'o'i, waɗanda za su yi karatu, yaro ya karanta law, ya zo nan Najeriya, an turo shi kuma a cikin jami'a tamu ya zo ya remedial courses na law saboda ya je law school. Zai zo bai san komi ba, ba wai akan Nigerian legal system ba, a'a, akan Nigerian social system. Shi a nan ne ya fara ganin talaka, saboda ba a nan ya tashi ba, kuma passport ɗinsa na America ko na Ingila yana aljihunsa, kullum zai fito. Don haka in ta wargaje, daga wurin zai wuce airport ya tashi ya koma. Irin waɗannan suna da yawa a cikin ƙasarmu, kuma suna ta karanta professional courses. Yau yau ɗin nan a BBC a shirin Hantsi sai da aka hira da waɗansu daga cikin waɗanda suka yi karatun medicine a ƙasashen waje, amma sun zo ba su samu damar sun ci jarabawar da a nan Najeriya za su samu, wato a karɓe su, a yi absorbing ɗinsu a matsayin likitoci a nan Najeriya ba. Irin waɗannan suna da yawa ya shurin masaki. Za su karanta kwasa-kwasai, kuma suna zuwa babu wahala za a saya musu kowane irin appointment suke so, ko a yi amfani da influence, economic, political, social, kowane ne, a dasa su a inda ake so, kuma can gaba su ne za su zama ogogi a waɗannan wurare masu muhimmanci. Amma bai ma zauna a Najeriya ba, balle ya san menene Najeriya. Don haka in ya zo aikin shan ruwan tsuntsaye zai yi, saboda bai saba da wahala ba, bai santa ba. Kuma ana ɗan yin weekend zai sa aljihunsa ya ticket. Dama ba wai yana yin aikin ba ne saboda ya zama security na rayuwa, a'a, yana yi ne saboda security na zaman Najeriya, a ce kai ma'aikaci ne a wuri kaza. Can gaba yake hange, amma kuɗin da ubansa ya tara masa a waje ya ishe shi, baya buƙatar albashi. Don haka ta yi duk weekend zai fita ya tafi Turai, ya je weekend ɗinsa, ya je ya dawo, yana nan yana aiki. Akwai irinsu da yawa a cikin jami'an tsaro, irin waɗanda suka hau daga sama, ana musu target akan wata rana shine a matsayi kaza, ba ana magana akan kujerarsa ta yau ba ne. Waɗannan mutane abun tsoro ne akan makomar Najeriya a gaba, saboda irinsu ba su san matsalar Najeriya ba, balle su magance ta. Idan ma sun santa, Dama kuma ba su yi wato mu'amala da Najeriya ba, balle idan sun ga matsalar su magance ta. In ta tashi za su gudu ne su koma abinsu. Galibin su dama suna da dual citizenship. To sai ɓangare na biyu, su ne waɗanda suka karanta addini da boko. Akwai irin waɗannan da yawa, wayayyun mutane, elite, waɗanda suka fahimci cewa addini yana da rawar da zai taka, ko dai tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da duniya. Tsakaninsu da Allah, su ne waɗanda suke neman albarkar Alƙur'ani, sai suke ɗansu ya haddace Alƙur'ani kuma ya yi karatu. Na je manya-manyan makarantu da yawa inda na ga 'ya'yan gwamnoni da 'ya'yan ministoci, a madadin su kai 'ya'yansu Turai, sai suka kai su wannan makarantar ta Ƙur'ani. Na ga manya-manyan mutane a Najeriya da gwamnoni da ministoci waɗanda za su aika a zaɓa musu gangaren ɗin alaramma a gari, waɗanda suka fi kowa iya Larabci, sai ya zo gidansa ya bashi wuri ya zauna, ya ɗauka masa nauyin komi, shi kuma ya sa ɗansa ya iya Larabci ya haddace Alƙur'ani. Don haka kai ɗan talaka sai ka zo ka ji ɗan gidan elite ya zo ya iya Larabci, ya iya rera karatun Alƙur'ani, amma shi uban yana neman albarkar wannan ne akan karatun, saboda shi yana gani shi bai samu ba, don haka yana so 'ya'yansa su samu. Wannan su ne waɗanda suke saboda Allah. Na ga irin waɗannan da yaro ko yarinya za a sa su a makaranta, yana gama jami'a a shekaru, wani za ka samu yana teenage ne ma, amma ya gama jami'a saboda ya samu kyakkyawan tashi. Yana gamawa kuma sai a tura shi Saudi Arabia, a tura shi Masar, a tura shi ina, sai a sa shi a makaranta ta addini, sai ya je ya waye akan wayewa ta karatun addini, sai ya dawo kafin ya fara practicing wancan. Akwai da yawa wanda suke yin haka saboda Allah. Kashi na biyu nasu su ne waɗanda suke yi saboda duniya, saboda sun gano duk yaron da ya haddace Alkur'ani to baka buƙatar sai ka ɗauka masa mai masa extra lesson. Duk yaron da ya haddace Alkur'ani baya buƙatar sai an yi masa extramural lessons. Ana zuwa da shi makaranta zai fi kowa excelling. Su buƙatar su ya haddace Qur'ani don kwakwalwar ta buɗu, sai a tura shi wani wuri sai ya je ya fi kowa ci. Su ba Qur'anin ba ne damuwarsu, aikin da Qur'anin zai musu ne damuwarsu. To waɗannan su ne abin da na fahimta dangane da elite da 'ya'yansu. Daga baya inda lokaci na faɗi me nake hange waɗannan za su iya tasiri a gobe, amma damuwarmu a yau ne. Sai ɓangare na biyu shine 'ya'yan sauran mutane gama gari. Ya ayyuhan nas, waɗannan a fahimta ta sun kasu kashi huɗu. Kashi na farko su ne waɗanda iyayensu suka sa su a makarantar Islamiyya kuma suka sa su suka yi karatun boko. Sun yi karatun zamani kuma sun yi karatun addini. Karatun zamanin ba samu dama sun fita waje ba, amma a nan cikin gidan da gaske suke yi. 'Yan wajen suna iya dawowa, kuma in an zo yin jarabawa na cikin gida kuma su doke su waje, su kuma su ci a cikin gida. Sannan kuma sai ka samu irinsu da yawa, Allah ya albarkace su, sun yi makaranta ta yiwu ma suna zama a gindin bishiya ne, sun yi makaranta ta yiwu suna zama a karyayyen kujera, sun yi makaranta ta yiwu su suke haɗa kuɗi a sayo alli. Amma sai ka ga irin waɗannan yaran a karatun boko an zo essay competition ko competition ɗin mathematics, sai ka ga wata rana ma har an tura shi waje kuma ya je buge 'yan wajen. Ai kun ga abin da ya faru wata 2 da suka wuce, 'yar talaka daga Sokoto ta zama ta buge kowa har ta tafi international mathematics competition, kuma ta samu international award na mafi ƙarancin shekaru a yarinya mai zakakuranci a mathematics, kuma 'yar talaka ce. Sannan a ɓangaren addini kuma na karatun addini, wannan haddith wala haraj. Ɓangare na biyu na 'ya'yan ya ayyuhan nas su ne waɗanda za a sa su su yi karatun bokon kaɗai, Ba za su yi karatun addini ba. Akwai irin waɗannan da yawa daga cikin talakawa. Matarsa ita ce za ta yi ƙoƙari ta kai ɗan islamiyya, amma shi baya so. Ba zai ce baya so ba, amma zai ƙi biyan kuɗin makaranta, dole haka yaron ba zai yi karatun islamiyyar ba. Ko ya je faɗa da malamin ya zazzage shi a koro ɗan ya dawo, kuma shi ma talakan banza ne, shi ba kowa ba. Amma haka saboda baya so, yana so ya kawo tarnaki a harkar karatun addini don shi baya burge shi, yana ganin waɗancan mutanen a sama ai ba addini suka karanta suka zama sama ba, yana so ɗansa ya je can, addini kuma zai mai da ɗansa baya. Wannan shine dolon talaka kenan. To sai ɗansa ya karanta duniya zalla. Kashi na uku su ne waɗanda ‘ya'yansu za su yi karatun addini zalla. An fi samun irin waɗannan a ƙauyuka, su sa su yi makarantar allo ko su ɗebe su su kai su almajiranci a cikin gari, amma ba za su yi karatun zamani ba. Akwai su ko babu? Za a samu wannan daga cikin 'ya'yan elite? Sai dai 'ya'yan wa? Sai dai ya ayyuhan nasu. Kashi na ƙarshe su ne waɗanda babu arabi babu boko, ji wani. Akwai su ko babu? Shi ba zai karanta addini ba, bai je islamiyya ba, ba zai iya jan bakin alƙur'ani ba don bai je makarantar hadda ba, sannan kuma shi bai iya turanci ba. In ka masa turanci sai ce ka rena shi ne. Waɗannan ɓangarori guda huɗu dukkansu akwai su a cikin 'ya'yan talakawa. Idan zan koma, tunda duk abin ru'usul aqlam kawai nake faɗa, tun daga kan 'ya'yan elite, me nake hange akan wanne ne zai zama mene? Kana iya cewa kashin farko na 'ya'yan mala'u, irin waɗannan akwai zaton cewa za su fi zama cikin waɗanda suka fi kowa alheri wa mustakbalin ƙasarmu. Shi ya samu gata, ba za a yi masa hasada ba, kowa ma yana son gata. Rabbana atina fid dunya hasana. Allah ya ba babansa ya samu, amma babansa sai zama shakur, yana godiya wa Allah, sai ya sa ɗan yayi karatun addini kuma ya sa ɗan yayi karatun zamani. Bai sakanta ɗan da duniyar zalla ba, sai ya nuna masa lahira. Amma ya ba shi abubuwan jin daɗi na bukatun more rayuwa, amma ya ɗaure masa kwakwalwarsa da tarbiyyar addini ta yadda ba zai yi amfani da gatar da yake da ita don ya yi saɓon Allah ba, saboda an ɗaure shi da tsoron Allah. Wannan ya fi kowa albarka a bayan ƙasa. Yaron da ya samu gata irin wannan, kar ka masa hasada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin su ne ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya samu duniya kuma ya kama hanyar lahira. Inda za mu samu irin waɗannan, don irin waɗannan sun fi kowa sauƙin zama abin da kake so su zama, saboda suna da hannun da zai tura su, sannan kuma suna da jarin da zai iya kai su, sannan Allah ya ba su basira. Saboda tsakani da Allah, wanda ya tashi da safe ya sha shayi mai kauri, ya ci kwai, ya karya da kaza, ya ci ya bar sauran, da rana ya ci makaroni da salad, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Idan ya zo hutu, babansa ya ɗauke shi a kai shi umra. In ana dawowa a wuce da shi Dubai, ya huta ya dawo. Kai ka rantse da Allah ka san in ya ɗauki Alƙur'ani ya buɗe shafin zai fi gani sosai.
Sama da kai da da safe ka karya da koko da kosai. To irin waɗannan da Allah ya ba su dama, kuma wannan yaro in yayi sujada ya fi jin nutsuwa sosai, ya ce subhana rabbiyal a'la. To irin waɗannan yara, inda a ce za mu samu manya-manyan masu wadata da masu hannu da shuni da masu faɗa a ji su yi wa 'ya'yansu irin wannan tarbiyya, wallahi ƙasarmu tana buƙatar su, saboda in yana da kyakkyawan tarbiyya ya san me ya daɗi, yana so kuma ku ji abin da yake ji. Amma talaka wanda ya tashi a cikin talauci zalla ba zai riƙa so muku a ji daɗi sosai ba, zai ce kai, za a samu indiscipline. Amma wanda ya san me daɗi zai yi ƙoƙari ya kawo daɗi kuma kowa ya ji daɗi. Amma wanda ya karanta duniya zalla, to irin waɗannan kan dama yanzu ma da su muke fama. Shine wanda duniyar zalla ya sani, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Irin waɗannan muna jin tsoron a nan gaba idan irinsu suka riƙe madafun iko, to al'amari ba zai yi kyau ba. Idan Allah ya tashi jarraban mutane, sai Allah ya kawo irinsu sai su zama su ne shugabanni. Shine ma'anan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. To sai ƴaƴan ya ayyuhan nasu, abinda muke tsoro a kansu ko muke fata a kansu, waɗanda suka yi karatun addini, suka yi karatun zamani, da yawa daga cikin irinsu Allah yakan zaɓo daga cikin irinsu da su ba kowa ba, sai Allah ya mai da su wasu. In ka dubi tarihin duniya da tarihi na ɗabi'ar ɗan adam, galibin irin waɗannan sun fi zama waɗansu don Allah ya nuna wa mutane abin mamaki cewa ba ku ke yi ba, ni ke yi. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Sai Allah ya ɗauko wanda ba ɗan kowa ba. Allah ya yi irin haka sau da yawa, kuma Allah har yanzu bai daina ba. Wani ɗan talakawa shekara kusan 1500 da suka wuce, kuma ɗan maraya, babansa ya bar duniya tun ba a haife shi ba, mahaifiyarsa ta haife shi ana neman wadda za ta ba shi mama aka rasa, saboda an rasa wanda zai biya kuɗin albashinsu, ana tarairayawa zai karɓa, sai a ƙarshe aka samu wata ta karɓe shi, aka kai shi can cikin daji. An gama renonsa an kawo shi. Mahaifiyar tasa da zai ji daɗi da ita tunda ba uba, ita ta zama madadin uban, ta faɗi ta mutu. Kakansa ya ɗauke shi a madadin uban, saboda kar ya ji daɗin goyon kaka, sai uban sai shi ma kakan ya mutu. Sai zama ɗan maraya a gidan ɗan uwan babansa. Shi kuma ɗan uwan baban yana da ƴaƴa su ma barkate. Ka tuna da ƙaramin yaro in ya tashi a babban gida wanda akwai waɗansu ƴaƴan, yaya aka ƙare? Bayan ya girma balaga a shuddahu, sai shi ma wannan babban sai faɗi ya mutu. Amma da Allah ya tashi cicciɓa shi, saboda ya samu kyakkyawan tashi, sai Allah ya mai da shi Muhammadun Rasulullah. Don haka Allah yana iya daga zero sai ya ɗaga mutum sai kai shi peak idan an samu kyakkyawan tashi. Don haka karka ji tsoron irin waɗannan 'ya'yan talakawan da suka samu kyakkyawan ilimi da tarbiyya da ta dace da zamani da addini. Wata rana idan Allah ya ba su zimamul umur, sai ka ga lokaci ɗaya ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Sai kashi na biyu su ne ‘yan boko zalla. Wallahi ka samu talaka kuma boko zalla babu arabi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga afuri. Sai ya je saboda shi ya yi boko, ya yi zamani, bai samu aiki ba ba, ya gama jami'a, a madadin ya samu naira 100,000, ya je ya yi NYSC, yana saving ɗin kuɗin da ake bashi. A madadin ya tara wannan kuɗin 30,000, 30,000, 30,000, idan ya yi wata 10, dubu nawa kenan? 300,000. Sai ya yi tunanin ya zai yi starting up business ko ya yi wani wata 'yar ƙaramar sana'a, sai ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya sai ya je siyo waya. Sannan kai kuma babansa kuma yana ƙoƙarin ya tattara abin da yake da shi don ya taimaki ya gina ɗan. In ya ɗan yi ƙuƙutawa, ya ce wa ‘ya'ya sauran na gidansu haƙura, aka tura masa 2000, sai ya ɗauka, sai ya sayi kati, sai ya sayi data, sai ya riƙa chatting da shi. Kaji wa comrade kenan. Wannan shine ɗan duniya zalla kenan. Haka zai zauna sai ya yi shekara 5, shekara 10, wai yana labor market, yana neman aiki bai samu ba, yana sai ya rasa yadda zai, daga baya ɗauko wayar ya sayar, ya ɗauko, sai calculation ɗin ya saba, sai ya yi shekara 10 bayan graduation kuma sai rinka tuna, a ya kamata fa ya aure. Da me za ka yi auren? Shine wanda babansa bai da shi, shi bai da shi, amma ya samu ilimin da ya kamata ya tunanin ya zai fara rayuwar, amma bai san ya zai fara rayuwa ba, saboda ya rasa addini, ya rasa tarbiyya. Kashi na uku shine wanda ya karatun addini zalla. A wannan zamani namu, karatun addini zalla ba zai kai ka ba. In nace karatun addini zalla, shine karatun da mutum ya damu da wafil akhirati hasanatan, amma bai damu da rabbana atina fid dunya hasanatan ba. Da wani Allah ya fara? Shi yasa da Allah ya tashi yabonsu, bai yabi waɗanda suka damu da lahira zalla ba, sai Allah ya soki waɗanda suka damu da duniya zalla. Da ya zo yabo, sai ya yabi waɗanda suka haɗa duniya da lahira, amma ya shiru akan waɗanda su kuma lahira zalla suka sani. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yan duniya zalla kenan. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ulaika lahum nasib. Waɗannan suna da rabo. Allah sai ya rufe maganar, bai yi magana akan yan wa fil akhirati hasanatan zalla ba, saboda Allah baya so mu zauna haka. Saboda ka zo duniya ne don ka rayu a duniya, ba don ka rayu a lahira ba. Saboda wannan dalilin Allah ya ƙiya ba da mabuɗan kula da duniya a hannun mala'iku. Mala'iku suka ce a ba mu duniya mu riƙe, saboda nune nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ku ƴan lahira zalla ne, ni kuma ina so in ba da duniya ne wa ɗan duniya. Shine Annabi Adamu alaihi salam da ƴaƴansa. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya ƙagi halittar ku daga ƙasa kuma ya ba ku amanar riƙe ƙasa da bunƙasa ta. Duk wanda baya tunani yadda zai bunƙasa ƙasa sai dai bunƙasa addini zalla, wannan mala'ika ne, ba kuma mala'iku a cikin mu. Ina fata kuna fahimta. Irin wannan ne in mutum ya tashi ya ga zamanin ba irin na zallan karatun allo zalla ba ne, sai ya yi tunanin yaya ne, sai ya ce to duk boko ma haramun ne. In kuka ce ƙarya ne, sai ce to bari in gwada muku, sai ya ɗauko bom sai ya tayar, sai ya ɗauko wane ne. Da haka ne ake samun ta'addanci. Kuma har yanzu akwai sauran wannan barazana. Faqidu shay'i la yu'ti. Wanda ya karatun boko ya fahimci ya hakikanin sa yake, ba zai faɗa da shi ba. Wanda ya karantu addini ya fahimci hakikanin yadda yake, ba zai faɗa da shi ba. Saboda mutumin da bai san abu ba dole ya adawa da shi. Al-insanu aduwwu ma jahil. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. In baka san abu ba dole kai faɗa da shi. Sannan kashi na ƙarshe su ne waɗanda la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Na ga irinsu da yawa da mutum zai zo ya ce malam a sama mun aiki. Na sibinka, ya ce menene sibin?
Ka yi makarantar firamare, ce ina da ƙarfi zan iya noma. Ka yi makarantar sakandare, ce shi zai iya kaza. Ka san wani abu akan addini? Bai san komi ba. Don haka irin waɗannan wanda ko dai an kai su makarantar sun ƙi su yi, ko kuma dama ba a sa su ba, ko kuma baban ya sa su ya bar su a haka, sai suka zama drop out. Yana ganin waɗansu ‘yan uwansa sun yi karatu sun zama wani abu, shi kuma bai zama kowa ba, ya zama ɗan rakiya a garin su. Dole a samu matsala da irin waɗannan. Duk wanda ya san abin da yake yi ba zai yi abin da matasa suke yi na ta'addanci da waɗanda suke tsayawa akan hanya su buge mutane su ƙwace wayoyi, ballantana waɗanda dukkan rayukanmu ke da haɗari idan suna da rai, su ne waɗannan da suke shiga har cikin gidan malami su daddatse shi, su sare shi, kamar yadda aka yi a nan Gombe. Irin waɗannan bara gurbi waɗanda rashin halittarsu ya fi ma akan a ce an halicce su, waɗanda dukkanmu idan ba mu haɗu mun yaƙi wannan mustakbalin ba, to makomar matasanmu a yau za ta zama a hannun irin waɗancan. In ta zama a hannun waɗancan kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa Mansur Isa Yalwa kenan. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi da wannan gwalagwalan jawabai da lecture da ya gabatar mana. A yayin da Prof yake gabatar da karatu, mun samu wasu manyan baƙi mahalatta. Zan gayyaci shi shugaban gidauniyar zakka da wakafi ya introducing mana shi AIG retired MNI ya zo ya gabatar da lecture insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun saurari lacca a saurara. Mun saurari lacca daga bakin dattijon malami, Malam Mansur Isa Yalwa. Insha Allahu, wato yadda kuka ji wannan ta yi zaƙi, to insha Allahu idan AIG ya karɓa a cikin minti 15 ɗin da zai yi magana zuwa makamancin wannan, ita kuma za ku ji ta yi mazar kwaila insha Allahu. Idan da kuka ji muna ta cewa AIG, AIG, ana nufin Assistant Inspector General of Police, wanda ya yi ritaya ne yau sati ɗaya cip cip da ya ritaya a matsayin Assistant Inspector General na Police, wanda yake in charge of Zone 14 da ya shafi ya haɗa Kaduna da wato Katsina. Sannan kuma ya yi commissioner police a dukkan Najeriya, domin ya yi a Wazobia, ya yi commissioner na police a Kaduna, ya yi commissioner police a Enugu, ya yi commissioner police a Ekiti. Kaga Wazobia ta haɗu, ya kuma yi a Bayelsa. Kuma gashi babban malami, na san ana kallonsa a tafsiri da yake gabatarwa. Insha Allahu za mu saurari AIG Sheikh Imam Ahmad Abdulrahman MNI. Bismillah akramakallah.
Wannan kusa masa.
In kun sa shi a nan wajen, kowa wanda ya zo ba sai ya riƙe wannan ba, ba ruwansa da shi.
Kuɗin matsa bare.
Ba ya yi nauyi ne. Ya yi nauyi.
Ta zama mai karamba kenan.
Yan midiyan ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عليها نحيا وفي سبيلها نجاهد وعليها نلقى الله تعالى إن شاء الله. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicci kowa da komai, kuma cikin ni'imarsa ga 'ya'yan Adam ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alkur'ani mai girma don ya shirya da mu zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana zunubanmu kuma ya tara mu aljanna. ‘Yan uwa, manyan malamai da manyan baƙi da suka zo daga wurare da dama, da kuma ku ‘yan uwanmu ɗalibai matasa da wanda suka ɗan tasa ɗin, duk ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato idan aka zo irin wannan taro sai aka gabatar da hamshakin malami, to ƙananan almajiransu ba a musu adalci ba an ce su biyo baya. Yanzu ga kunan zaune kun yi tsit, kuna son ku ji wani abu sabo daga bakin mai gadi, bayan babban malami hamshaki ya gama, ba inda ya bari, ko ina ya tabo. To amma ni farin ciki na shine ya rage mini aiki, don har an yi mini wani takunkumi aka ce wato minti 15 zan yi. Kaga ya rage min aiki, wata ma in kai minti 10. To saboda haka abin da yake faranta mini zuciya kullum ni shine in ganni gaban matasa, domin su su ne hasken gobe. Gobe ba ina nufin gobe Lahadi ba, a gobe Asabar ba, a'a, goben Najeriya tana hannunku insha Allah. Amma sai kun dage, kun zage damtse, kun yi ayyukan ƙwarai, kuma kun bi Allah da manzansa fi dau'il kitabi wa sunna. Duk abin da zaka karanta a duniya ka je ka karanta, ko da sane ne, inda ilimi ne tafi ka karanta, ko da ilimin kwasan kashi ne ka je ka karanta, domin ilimi ilimi ne. To amma ba zai yi tasiri ba sai ka sa tsoron Allah. Shi sa kuka ji shehin malamin ya kawo mana kashe-kashe na ainihin matasa, har ya kwama ya jimla ya ce sun kai kala takwas. To idan ka duba littafin babban malami, Allah Ubangiji ya haske kabarinsa, Sheikh Al-Usaimin, wanda ake kira Min Mushkilati Shabab, duk abin da malam ya ainihin dunkule a cikin amin ya faɗa mana a cikin ɓangare ɗaya har takwas ɗin nan, shi sai ya haɗa su a cikin ɓangare huɗu ne kawai. Sai matasa, amin uku, ya ce matasa sun kasu kashi uku ne. Na farko shi ne shababul mustaqim, na biyu shababun munharifun, na uku shine shababun muhayyirun. To kun ga da ainihin matashi wanda yake ya tsaya akan Allah da manzansa, kuma akan haka ya rayu, ake tarbiyantar da shi, kuma yake neman iliminsa. Idan lauya zai zama, yana kwatanta karatun lauyan nan nashi da ainihin ma'aunin Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan zai zama architect ne, mai zanen gidaje, yana kwatanta karatunsa da ma'aunin Alkur'ani da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan accountant zai zama, mai kirgen kuɗi da ainihin tsara su, duk yana aunawa da addinin Musulunci da shari'a. To irin wannan matashin shi ma yana buƙatan jagoranci daga malamai, jagoranci daga iyaye, jagoranci daga shugabanni, don a taimaka mishi ya cimma burinsa Da burin da addinin Musulunci ke neman cikawa. Domin karatun mutumin kirki bai tsayawa a kan shi, bai tsayawa a gidan shi ko gidansu ko garinsu, gabaki da al'umma su ne za su wato ci moriyarsa. To waɗanda suke su kuma shaƙiyan matasa ne, 'yan marisa, 'yan cocaine, 'yan wiwi, sun zama reserved army, reserved labor na 'yan ta'adda, na ɓarayi, na 'yan fashi, na 'yan luwaɗi, na 'yan ƙungiyar asiri, na duk abin da ake buƙata don a yi barna a bayan ƙasa. Wayannan an san su, da ka gan su ma kai ka sani. Shi kanshi zai iya gaya ma ce ni fa ba mutumin kirki ba ne. Tafiyan shi daban, maganarsa daban, sa suturarsa daban, da ka kalle shi ka gane wannan, kuma na san kun san su. To amma su na tsakiyan fa, su kuma confusion ne ya ɗebe su, a rikice suke, suna neman ina za su yi, za su zo su haɗa kai da ashabul yamini ne, wayannan matasan ƙwarai, ko kuma za su haɗa kai da ashabul shimali, wancan matasa na banza ɗin. To a nan su suka fi buƙatan taimako, suna buƙatan jagorancin malamai, suna buƙatan jagorancin iyaye maza da mata, suna buƙatan jagoranci da taimakon masu hannu da shuni a cikin unguwanni, garuruwa, ƙauye da birane. Idan aka ƙyale su, to lalle za su fi kusan fadawa daga wancan ɓangaren, su ma su zama labor at hand ga masu ɓarna. To saboda haka, ya ku matasa da kuma malamanmu da mu shugabanni kuma almajirai masu hannu da shuni, dole sai an haɗa kai an taimaki waɗannan matasa na farkon da na biyun da na uku, wanda shine shehin malami Professor Mansur Isa Yelwa ya kasa su kashi takwas. Ku tuna 'yan uwana, Allah ya yabe matasa a cikin Qur'ani, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ashe idan kana ganin wannan maganan ya tsaya akan Ashabul Kahfi ne, to kai ma yi ƙoƙari ka zama Ashabul Kahfi fi Gombe ko fi Najeriya, kai sifantu da sifansu. Menene Allah ya sa ya yabe su? Imani suka yi, kuma imani tsarkakakke, unadulterated, asalin zallan imani wanda da ka gan shi asali ne, original ne, ba garwaye. Allah kuma ya kare su, ya ɗaukaka su. Don haka kuma idan kuka bi wannan, wallahi sai kun samu ɗaukaka a irin wannan zamanin da duk halin da muke ciki. Malamin ya sake gaya mana, ya ce innal bilada, wato lallai birane da garuruwa, la tu'ammaru illa bi sakiniha, ba sa rayuwa sai da masu zama a cikinta. Yanzu in aka ce garin Gombe, kowa ya san garin Gombe babban gari ne. To sai aka ce an zo garin ba kowa, ya zama me? Ya zama kufai. Sai ya ce to kaman haka waddinu la yaqumu illa bi ahli, addini kuma bai tsayuwa sai da masu yi. Idan aka ce addini ba wanda yake yin shi, ya zama hoto. To waɗanda za su tsaya su ainihin riƙe addini su kuma gina gari, a samu gari ya cika ya bunƙasa da ainihin ababen more rayuwa da abubuwan da za su kawo ci gaba a duniya, to sai an samu matasan kirki waɗanda su ne mustaqbal na ainihin takaddum na al'umma, na ci gaban al'umma. Ka karanta Alkur'ani, ka haddace Alkur'ani, ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwado, ka samu abin da duk ake buƙata na shari'a, na addini, sa'annan ka fito ka zama soja, ka zama ɗan sanda, ka zama ɗan sandan ciki SSS, ko ka zama custom ko immigration, ko ka zama lawyer, ko ka zama ainihin abinan judge ko state council, ko kuma ka zama architect, ko ka zama planner, Ko ka zama accountant ko economist, ko ka zama hamshakin ɗan kasuwa ko dillali, ko ka zama manomi, ko ka zama masinci, ko ka zama ainihin masaƙi, duk dai ko masassaki, duk abin da za ka yi, in har ka san Allah da manzansa, to za ka fi ainihin cin moriyan wannan abu. Kuna tsammani yanzu a cikinku za a samu wanda yake karanta economics ko accountancy ya zo ya zama kasurgumin barawo bayan ga addinin, ga Qur'ani, ga hadisi a zuciyarsa? Za a samu? Ko kuma za a samu ɗan iskan ɗan sanda yana DPO ya karɓa a hannun mai ƙara, ya kuma ci a hannun wanda aka yi ƙara, duk sun zama surkansa, ina zai sa kansa? Ko alƙali ko lauya. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana la'anallahu rashi wal murtashi wal ra'ish. Allah ya la'anci mai ba da hanci, wanda zai kawo kuɗi ya bayar don a ainihin yi cuta, da kuma shi ko alƙalin ko sojan ko ɗan sandan ko lauyan ko kuma ma'aikaci, darakta ne ko waye, sai ya karɓa shi kuma sa'an nan da ɗan koransu shine ra'ish, duk Allah ya la'ane su. Za a samu a cikinku saboda Allah? Saboda haka nake jawo hankalinmu, matashi ba wani abu ba ne, ƙuruciya ce da ƙarfi na ƙwaƙwalwa, da ƙarfi na zuciya, da ƙarfi na jiki da Allah ya bashi. To ya ƙoƙari ya ci moriyar wannan kafin ya tashi, don ya tashi abin da zai amfani da shi residual knowledge ne kawai, abin da ya riga ya zauna ne Allah ya hore masa, amma ba shi da capacity ɗiban wasu sabbi, sai illa ma sha Allah, abin da Allah ya sayyare mishi. Saboda haka an ma daɗa rage mini, an ce saura minti 3, to zan yi ƙoƙari in tsaya a cikinsu. Abin da nake so in kulle da shi shine, wallahi yawancinku undergraduate ne, yanzu ne kuke shirin haɗa digirinku na farko. To kar ku zama kun rudu daga kun karɓa, kun je kun yi NYSC, kun samu aiki ko ka samu sana'a, ka zauna har gobe. Duk da takaddum da aka samu fi ilmin teknolojiya, cikin technological advancement na knowledge, har gobe paper qualification shi ma yana da matsayin shi a kuma ko ina ne. To ku tashi ku yi karatu. Ku duba wannan malamin namu, ni amini na ne, ɗan uwana ne, abokina ne, kuma malamina ne, amma professor ne. Sai da ya yi ta karatun, ya yi karatun, ya yi BSc, ya yi masters, ya zo ya yi PhD, ya ci gaba, ya fafata har ya kai matsayin professor. Yanzu abin da muke roƙo, Allah ya sa shi ma ya samu MNI. Dan a cikin mu almajirai, daga Professor Mansur sai mai gadi Ahmad Abdurrahman, sai Professor Abdulrazak yana University of Ilorin. Na jin mu ne masu MNI. Da ba ma shiga, mun shiga ma sai ka ga an ce ba za a ba da admission ɗin ba. Amma yanzu alhamdulillah, yanzu ma muna da wani a ciki a SEC na yanzu na akwai wanda zai fito a sake samun na hudun masu MNI. To a tashi a yi karatu, kar ku tsaya haka. Ni mai gadi ne, amma na jin na yi university takwas a duniya, kuma huɗu ne kaɗai na yi a Najeriya, sauran duk a ƙasan waje ne. Ina da master's degree huɗu da PhD ɗaya. To don haka kada ku zauna haka nan. Robert Mugabe ko da ya mutu shine mafi ilimi a cikin duk shugabannin da aka yi a duniya wanda aka samu rekod ɗinsu. Yana da master's degree 13, yana da PhD tara. Sai kuma wani ɗan uwanku da ainihin ba ku san shi ba, wana ne, ya rasu ran sallah ko washe garin sallah, Professor Abdu Ibrahim, Professor of Psychiatric Medicine a nan Bauchi. Shine chief consultant na General Murtala Muhammad lokacin Murtala yana da rai. Digiri ɗin shi 26. To musulmi bai kamata ya zama rago ba, a tashi a nemi ilimi.
Wani mai waƙa yana cewa, ku saurara, wani mai waƙa yana cewa farin cikin mu mu samu ilimi, 'yan makaranta mu ta himma. Shine Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, Allah jikinsa. Kun ga message ne ya ba wa matasa fa: farin cikin mu mu sami ilimi, 'yan makaranta mu yi ta mai himma. To himma ba ta garago. Ku tashi tsaye ku nemi ilimi, ku nemi yardar Allah, kuma ilimin in kun samu ku tafiyar da shi ta ainihin yadda Allah da manzansa suka ce. In an yi haka, na tabbatar muku mustaqbal, future na Najeriya sai an sha mamaki. Domin dube ku nan da yawa nan fa, kawai wannan makarantar kenan, ba mu je wasu makarantu cikin Gombe ba, balle a ce North Eastern Nigeria, balle a ce Northern Nigeria, balle a ce Nigeria ko Afirka. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa albarka a matasanmu, Allah ya sa albarka a ainihin manyanmu, malamanmu da suka karantar da mu suke kuma ci gaba da jagorantarmu. Allah ya musu albarka. Allah kawo ni'ima da zaman lafiya da karuwan arziki a Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Allah ya kawo zaman lafiya a Nijar da Sudan da Yemen da sauran ƙasashen musulmai da Allah ya ɗaura musu jarrabawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu kusan ƙarshe, amma kafin nan za mu gayyaci shi representative na Vice Chancellor, in akwai saƙon da zai isar sai mana addu'a insha Allah sai mu tashi. Kamar yadda aka sani, akwai muhadara kuma da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum zai gabatar a Masjidul Umma, layin Aliyu Modibo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan dama da ya bamu na haɗuwa a wannan lokaci. A madadin shi Vice Chancellor Professor Ali Usman Ellafati, wanda